Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Tofa labari da ɗumi-ɗuminsa, asirin waɗanda suke da sa hannu a kisan Sarkin Gobir ya fara tonuwa, wanda a yanzu haka mai sauraro asirin Honorable Aminu Boza ya tonu a kan kisan da aka yi wa Sarkin Gobir ɗin, wanda a yanzu haka ɗan gidan Sarkin Gobir ɗin wanda aka yi kidnapping ɗin tare da mahaifinsa sun sake shi. Shi ne ya bayyana cewa 'yan bindigan ne da kansu suka bayyana hakan. Ku biyo mu har ƙarshen rahoton domin za ku ji cikakken bayani a dangane da lamarin da irin asirin da yake ta tonuwa a dangane da lamarin kisan Sarkin Gobir ɗin. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Tofa labari da ɗumi-ɗuminsa, asirin waɗanda suke da sa hannu a kisan Sarkin Gobir ya fara tonuwa a halin yanzu, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata ka tsaya ka saurari cikakken rahoton nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda asirin nasu ya fara tonuwa, kamar yadda a yanzu haka asirin Honorable Aminu ya tonu a kan kisan da aka yi wa Sarkin Gobir ɗin, wanda a yanzu haka ɗan gidan Sarkin Gobir ɗin ne wanda aka yi kidnapping ɗinsu tare ya tona asirinsa, kamar yadda a yanzu haka ya bayyana cewa da sa hannunsa a kisan da aka yi wa mahaifin nasu, domin kuwa 'yan ta'addan ne suka bayyana. A yanzu haka ga wannan rahoton ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda wani malami ya fito ya ragargaji gwamnati da kuma mutane akan kisan da aka yi wa Sarkin Gobir ɗin. Ga cikakken rahoton ka kalla.
Wallahi tallahi, ya ku gwamnonin musamman arewacin Najeriya, muna kira da babban murya ku kalli wannan matsalar da kyau ko kuma jira. Dan Allah ba zalimi ba ne. Sarakunan namu za a zo amma wannan cin mutuncin kuna kallo, madafun ikon na hannunku. Matsala din. Abu na biyu, ku yi haƙuri. Wallahi ina ganin ba za mu iya ba mu yi wannan karatun mu tashi haka kawai ba mu miƙa ta'aziyyar mu zuwa ga yan uwa musulmi na duniya gabaki ɗaya ba, musamman game da abin da aka yi a jihar Sokoto, wayannan 'yan ɓarayin daji ɗin. Ƙila wasu ku sun gani a baya 'yan satuttuka suka gabata. Babban sarki a jihar Sokoto, Alhaji Isa Bawa, sarkin Gobir, 'yan kidnapping suka kama shi bayan ya je taro ya dawo. Kuma suka nemi a ba su kuɗi, in ban manta ba, naira miliyan 500, quarter billion. Suka nemi gwamnati ta ba su nan su sake shi. Half billion, afwan, half billions. Rabin biliyan ɗaya. Naira miliyan 500 suka nemi a ba su. Gwamnati bata ba su ba. Kwanan nan aka sako hoton shi, 'yan ta'addan suna azabta, sun ɗaure mai hannun shi a baya. Sun ji ma ciwo jirgin jini. Ina roƙo don girman Allah a taimake shi, a biya ma mutanen buƙatu, a sake shi. In ba haka ba wa'adi na cika za su kashe shi. Babu abin da aka yi. Duk wanda yake da ƙarfin gwiwa ya faɗo magana a kai, kama su shugabanni a Sokoto ɗin kai tsaye, bayan ɓangaren shugabanni na ƙasa, sai ce ai suna bakin ƙoƙarinsu. Kuma ƙarya ne. Sun san cewa jami'an tsaron da ake da su ba za su isa su tunkare su ba, ko dai dan babu makaman ko kuma dan an ɓata su, ba za su yi wannan aikin ba, su ma suna da haɗin gwiwa wajen gudanar da shi. Ƙasarmu Najeriya. Kuma sun san hanyar da za a bi kaɗai ran wannan bawan Allah ya kuɓuta shine a ba da ne, a ba da wannan kuɗin ko ba a ba da kuɗin ba. Kuma wa'adin ya cika kuma sun kashe shi.
Jiya suka kashe shi. Ba wannan ba, a yanzu haka sun turo ba za su ba da gawar ba sai an ba su naira miliyan 60 tare da wasu mashina sababbi za su ba da gawar. Ta iya yiwuwa in su ji fureja tunaninsu ya canza, amma wannan shine abin da suka sa sharaɗi. Gawar ba za su bayar ba sai an ba su miliyan 60 da mashina. A ƙasarmu Najeriya. Allah wajen dimokuraɗiyyar Najeriya. Allah ya ɗebe ma dimokuraɗiyyar Najeriya albarka. Ba ta dace da mu ko kusa ko nesa. Ba wannan tsari ya dace da mu ba. Sarki ne na musulmai. A ƙasar musulmai aka mai wannan aikin. Kuma wannan wata shaida ce ga dukkan sarakunan arewacin Najeriya sai ga taitayinsu. Su gane cewa biyewa ta wannan 'yan siyasan su yi rashin gaskiya su goyi bayansu don an yi an kuma. Su yi almundahana a kan dukiyar ƙasa su goyi bayansu. To ga ƙarshen matsalar nan. Dama mu malaman mu an sha kashe mana su ba abin da gwamnati take yi. Ya zama jiki ma a wurinmu. An kashe mana manyan malamai babu abin da gwamnati take yi. Sai dai surutu na 'yan lokuta ya zo ya wuce. Shikenan kawai. Su kansu jami'an gwamnatin da dama akwai wanda an kashe su ba abin da gwamnatin ta iya yi. Don ana akwai wani tsohon janar ɗin soja da aka kashe a nan Jos, me aka yi har yanzu? Wanda za mu gamsu cewa an yi abin da ya dace. To gashi an zo an kai ga sarakunan yanka. An kama an kashe. Gwara irin kisan ma da aka na su Malam Jafar matsorata ne suka yi. Dan har yanzu ba su bayyana kansu ba ai. Amma su wa'annan fa sun nuna sun isa sun tatara sun fi ƙarfin gwamnatin. Su turo hoto a cikin ƙasar Najeriya kuma wai a ce an rasa cimma inda suke. Wallahi ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne. Bawan Allah da girman shi da komai sarki na yanka, wallahi ina kuka ina taimake shi. Saboda bala'i. Ina kuka da hawayen shi. Ga hotunan shi ne ina gurin mulki shi. Ga hotunan shi na a gurin taro. Kai ka san babban mutum ne. Ga 'yan sanda a baya da jama'a suna bin sarki ya fito yadda ake wa sarki yau shi ne aka mai wancan wulakancin. Wallahi an ci mutuncin musulunci. An ci mutuncin arewacin Najeriya. An ci mutuncin Hausawa gabaki ɗaya. Ba abin da za a yi kuma da ya wuce wannan. Tun ana yi wa waɗanda suke talakawa ana cewa a ɗauki mataki an kaƙi, to gashi ta haura kan manya. Ta haura kan manya a ƙasar mu Najeriya. Yanzu wa zai kuɓuta? Gwamnoni ku jira kuma in ba ku ɗauki matakin gyara akan wannan ba, wallahi wata nan sai kun ji an kama wani gwamna. A wannan tafiyar da ake ko wallahi wata nan za a kama wani gwamna. Yan majalisu na jin an taɓa kama wani ko? Su wannan ya zama ruwan dare dama. Amma wallahi tallahi ya ku gwamnonin musamman arewacin Najeriya, muna kira da babban murya ku kalli wannan matsalar da kyau ko kuma jira. Dan Allah ba zalimi ba ne. Sarakunan namu za a zo amma wannan cin mutuncin kuna kallo? Madafun ikon na hannunku. Duk wani gwamna a jiha na ce mishi ne chief ne. Wannan abun ya faru a cikin ƙasar mu a hedikwata ta babban malamin musulunci Sheikh Usman bin Fodi, kuma ba abin da aka yi har aka yi ga wannan matakin. Yanzu iya wannan abun kadai da aka ba wannan sarki ya kamata ce tuni duk abin da za a yi akan wannan yan ta'adda, amma gashi aka ga sun kashe shi, rayuwa kuma ta kare da gari. Yanzu kuma ba kunya ba tsoro, gwamnan Sokoto, ɗan majalisar yankin da sanatan yankin da 'yan majalisun jiha na yankin, yanzu kuma sai su dinga tururuwa za a je gaisuwa, za a je a kwantar da hankalin mutane bayan a matakin farko ba su matakin da ya kamata ba. Ya su ɗauki wannan matakin kuma ba kunya ba tsoro. Kai yanzu gwamnan Sokoto ba za ka ji kunya ba kama hanya? Kai ɗan majalisar yankin ba za ka ji kunya ba inda kama hanya? Ka je kai musu meto. Bayan mutanen nan ranar ba su kama shi ba su kashe shi ba, sun faɗa abin da suke buƙata a yi musu su ba da shi. Tun da ba ku da makamai ba ku yadda a kashe wannan ta'addanci a ƙasar ba, dan me ba ku ba da kuɗin ceto rayuwar wannan bawan Allah ba? Shekarar shi nawa yana mabauta al'umma? Shekarar shi nawa?